ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da saduwa a wannan fili mai albarka da ake tattauna auratayya. Masu sauraronmu da kallonmu, muna daɗa gaisuwa a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah gafarta malam, yau ma ga an samu tambayoyi kamar yadda aka saba samun tambayoyi na wanda suke turo a wannan fili mai albarka. Tambaya ta farko ta ce, ina yau malam fatan alkhairi. Shin yanayin halitta ta kaddara wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum da ita, da ba a santa ba, sosai daga baya aka gano ta an kusa a yi aure, shin zai iya zama dalilin fasa auren?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ta ni ban san wata larura da ba ta kaddara ba. Duk wata larura ai kaddara ce.
Haka.
Abinda ake so a aure, kada a ɓoye duk wani aibi da aka san bayyanarsa bayan aure zai iya kawo cikas a cikin harkar aure.
Haka.
Kuma aibin nan akwai na fili, akwai na ɓoye.
Haka.
Na fili kama a ce makauniya ce.
Haka.
To yanzu akwai ido da ake sa artificial ido.
To.
Wadda mace za ta iya sa ka ganta gare gashi da idanuwanta, ko ido ɗaya gare ta, in ta sa ba za ka bambance mai ganin da mara ganin ba.
To.
To kaga wannan dole ta yi masa bayani cewa ɗaya ido na fa kwalliya nake yi, babu shi.
Sai an yi bayani. To.
Saboda kada daga baya ya gane cewa idan ta ɗaya a samu matsala.
Idan ta ɗaya. Haka.
Sannan ta yiwa gurguwa ce, kafa ta ɗaya ta cire amma an mata artificial kafa an sa mata.
Haka. Tana tafiya normal, ba za a iya ganewa
Tana tafiya normal, ba za a iya gane cewa ba ta da kafa ɗaya ba.
Haka.
To dole ta bayyana masa cewa kafa ɗaya gare ni fa, wannan ɗaya da ka ga na tafiya da ita, wannan kafar an yi ta ne ta kwalliya.
Haka.
Ko kuma hannu ɗaya ne ba ta da shi, ko kuma mamanta ɗaya ne aka cire, ko guda biyu ma an cire su, amma sai ta samu rigar nono take sawa wanda ke nuna kamar tana da mamanta. To dole ne ta gaya masa cewa ba mama fa. Ko kuma gashin kanta ya ƙone ko kansa ta cinye shi ko wani abu, to dole ta gaya masa cewa wannan gashin fa da gana makala na kwalliya ne fa, ba fa na asali ba ne. Duk wani abu na zahiri wajibi ne a gaya wa wanda zai aure ya san da su.
Ko ga mace ko ga namiji.
Akwai kuma abu ko ga mace ko ga namiji. Sannan akwai abubuwa na ɓoye.
Haka.
Na ɓoyen nan su ma malamai sun kasa su kashi biyu.
Na'am.
A cikin littafin Askari ya kawo larurori guda 13, wanda ya ce uku ana samun su ga namiji da mace. Akwai hauka, akwai kuturta mai baras, akwai kuturta mai juzam.
Haka.
Juzam shine mai daddatsa yatsu.
Haka.
Baras shine mai kumbura mutum. Da kuturta ce. To ya ce in akwai waɗannan dole a yi bayani.
Haka.
Sannan kuma akwai hauka.
Haka.
Haukan nan sawa'un da'iman ne ko hauka ne mai tasowa lokaci bayan lokaci.
Haka.
To dole ne ɗaya daga cikin ma'aurata ya san akwai wannan larurar kafin a kai ga yin aure.
Haka.
Sannan kuma akwai abubuwan da su kuma sun shafi harka ce ta mu'amalar aure, ita ma ɓoye take. Akwai matar da take da warin gaba.
Haka.
Akwai wacce take ta samu lura haɗewa da mafitsara.
Hayya.
Akwai wacce ƙaho ko wani ƙarni ya fito mata a gaba.
Na'am.
Akwai wacce gabanta a haɗe ki ya riga ya banke, bankakkiya ke kiranta.
Haka.
Akwai kuma wacce wato ta samu larura na cewa gabanta yana fitar da wani ruwa mai wari.
Haka.
To waɗannan abubuwan guda biyar dole ne kafin mutum ya aure ya san akwai su, da yake mafi yawan ma cututtuka yanzu ana samun maganin su.
Haka.
Amma dai wajibi ne ya sani. Haka shi ma namiji akwai mai ɗan ƙanƙanin gaba. Akwai wanda gabansa ya mutu.
Haka.
Akwai wanda gabansa ya datse saura rabi, rabin an samu wata larura ya cire.
Haka.
Akwai kuma wanda ya yi girma da yawa, wanda mace ba za ta iya jurewa a mu'amalar abin nan ba. Sannan akwai wanda kuma shi ba ma shi da gaba, ko kuma ba shi da marina ko baya haihuwa.
Ya salam.
To duk waɗannan abubuwa malamai suka ce wajibi ne a bayyana wa juna su kafin a kai ga yin aure. In ko aka ɓoye su bayan aure mutum ya gani, to yana da khiyar. Shi sa ake sashi a cikin babul khiyar. Ma'ana me ma'anan khiyar? Shine ka ga dama ka riƙe matar da wannan larurar, kuma ka ga dama ka ce a ɗauke ta a mai da ita gida, abin da ka kashe duka tunda sun ɓoye maka aibi su biya ka.
Ko tana da wani ciwo mai wahalan magani.
Haka.
Tana shan magani na 150,000 duk wata. Ko duk wata sai an kashe mata maganin 200,000.
Haka.
Ko ba a gaya maka ba sai da ka aure ta ce ka 200 a siyo magani.
Wai.
Ka ce naira 200 ko ta ce a 200,000 nake shan magani duk wata. Ta ya ku gaya mun ba in ji ko zan iya ko ba zan iya ba.
Wane mutum? Wane mutum?
To kaga waɗannan abubuwa duk ana yin su ne don a samu zaman lafiya.
Haka.
Shi sa kaga muka ba da shawara cewa farkon aure ya kamata a rabu da abu biyar: al-aslu wal khuluqu wad dinu was sana'a, sannan kuma da kuma abin da ake kira alfasu ɗibbi. Wato a san asalin mutum daga ina yake, a san addininsa, a san halayensa, a san sana'arsa, kuma a san lafiyarsa.
Na'am. Haka. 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 Haka.
To wajen harkar lafiyar nan shine abubuwan wani garin su ƙara, wani gurin su rage. Yanzu akwai garin da sai an yi test sun kai 30 kafin a yi aure, har da na kyau da na muni, har da na nasal da kaloli. Duk waɗannan malamai sun ce babu su. Amma ciwon da ake ɗauka,
Zama da mai shi zai sa mutum ya ɗauka.
yawwa, wani zamanin shi zai sa a ɗauka, ko kuma zai hana jin daɗin rayuwa.
Haka.
Kaga misali kamar yanzu za a ce a shigar da mental test da ake yi da drugs test, saboda yanzu ana shan ƙwaya, shan ƙwaya yayi yawa.
Shan ƙwaya-ƙwaya. Eh.
A shigar da hepatitis, a shigar da HIV, a shigar da genotype, ka gani, sannan kuma a shigar da gonorrhea ma, ko kuma pregnancy test wanda ake na ciki.
Haka. Eh.
Duk waɗannan abubuwa ne don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, cewa auren nan da aka yi babu tsoron wani abu zai iya tasowa ya barazana ga lalacewarsa.
Gaskiya ne.
To kaga aka ce ciwon kaddara, kaga ai duk waɗannan sun shiga ciki, tunda ba mutum shi ya je ɗauko wa kansa ya sa wa kansa ba, larura ce da kaddara ta haushi.
Haka.
To dole ne a yi bayani cewa akwai wannan larurar, in zai aure ta ya aure ta haka, in za ta aure shi ta aure shi a haka bisa basira da sani, yawa, kowa ya san akwai.
Ta aure shi a bisa. Kowa ya san ala basira. To shin algafata malam, to mai tambaya ta farko dai ka ji amsa daga bakin malam. Mai tambaya ta biyu shi ma ya ce yana yin sallama kuma yana yi malam fatan alkhairi tare da addu'a Allah ya ji kan magabata. Shin nagarta ko rashin nagarta ga wakilin aure shine waliyi wanda zai bayar da auren ko kuma wakili da zai karɓa yana yin tasiri a inganci ko nagarta auren da aka hada?
Baya da tasiri, don ba a sharɗanta cewa wanda zai ba da auren yarinya sai ya zama wato nagartacce ba.
Na'am.
Shi yasa kaga aka ce uba, ba a ce kuma idan uban nan yana shan ƙwaya a ƙwace daga hannunsa ba.
Na'am. Haka. Haka.
Masu ba da shaida su ake neman shaidun da za su ɗaurin auren, su ne aka sharɗanta musu nagarta.
Su ne nagarta. To.
Amma mai karɓa kowa kana iya tura ya karɓa maka.
Haka. Mai bayarwa ma.
Mai bawa kowa zai iya bawa inda yana cikin masu bayarwa.
Haka.
So kaga su shaidun da za su shaida a gabansu aka karɓa, a gabansu aka bayar, su ake nema su zama adilai. Saboda in shari'a ta tashi a kotu su za a nema.
Haka.
Sai wani ya zo ya ce ai matan nan ba ma ɗaura auren ba.
Wane mutum?
Ai za a ce to ina shaidun an ɗaura.
Haka.
Ko kuma a ce a'a, auren nan bayan an ɗaura shi da wata kaza, wata biyu sai ta haihu.
To.
To kaga alƙali ya ce to a kawo min shaidu da date ɗin da aka ɗaura. Shine amfanin invitation da ake buga ɗin nan.
Haka. Haka.
Invitation yana raba rigima da yawa a kotu. Ko mu da muke harkar sulhu wata muka nemi invitation ɗin nan cewa to ina invitation ɗin ɗaurin auren. Date ɗin shi zai baka, in ka haɗa da date ɗin haihuwa zaka iya ganin cewa ya cancanci a ce ciki ya shiga a wannan lokacin zuwa wannan lokacin, ko a'a da cikin aka zo.
Haka.
Duk kaga wannan zaka iya tantancewa.
Haka. Haka. Haka.
Saboda haka ba shi da tasiri. Auliya da aka ce masu ba da aure an kasa su kashi biyar.
Haka.
Na farko wali na jini shine uba. Baban mace shine zai ɗaura mata aure asali.
Haka.
In ya rasu sai ya wasiya cewa in bana nan a je wajen wane dinga ɗaura wa ‘ya'yana aure, to wannan wasiyin yana da ƙarfi. In tana da ɗa kuma da ta haifa ita matar ya kai munzalin da zai iya ba da aure, to shi ya mafi babanta cancanta ya ba da ita.
To yanzu ga ɗa ga uba.
Yau wato wato ɗa ya fi cancanta to ai ɗa ya fi tausayin babarsa fiye da babanta.
Sai a rinjayar da ɗan akan mahaifinta. Wane mutum?
Kuma ɗa ya fi sanin inda ya fi kishin inda babarsa za ta shiga fiye da babansa.
Haka. Haka.
Shi yanzu babanta ana ganin kamar zai iya ba kowa don ya rabu da ƙaya.
Haka.
Shi kuma ɗansa ba zai so a ce babarsa ta faɗa wani hali da bai kamata ba.
Mai mawuyaci gaskiya ne.
Shi yasa a cikin askari yake ganin ɗa ya fi uba, baban yarinya cancantar ɗan da ta haifa da cikinta ya kai munzalin mutum ya iya ba da babarsa, to shi ya fi cancanta ya ba da ita fiye da babanta da ya aure ta.
Wane mutum?
Kuma mun taɓa samun ai wannan kes ɗin wanda muka kirawo ɗaɗin ya zo ya aurar da babarsa.
Haka. Magana ta ƙare.
Uban ya ce shi ba zai ɗaura auren ba.
Shikenan.
Muka ce tana da ɗa, ta ce eh, yana ina, ta ce yana makaranta. Aka zo da yaro, ya zo aka ce ko kansa babu hula.
Muka ba shi aron hula ya sa ya aurar da mahaifiyarsa.
Wane mutum?
To kaga wannan hukuncin muka yi amfani da shi da malamai suka kawo.
Wane mutum?
To sai kuma abu tartibin nan na rabon gado, cewa uba yana ɗaura aure, kaka yana ɗaura aure, ƙanin uba ko wan baba da suke uwa ɗaya ko shaƙiƙai sa za su iya ɗaura aure, li'abban babanta za su iya ɗaura aure, shaƙiƙanta za su iya ɗaura mata aure, li'abbanta za su ɗaura mata, ƴaƴan shaƙiƙanta, ƴaƴan li'abbanta, su 12 nan da aka lissafo, duk kowanne asibai ɗin nan duk maɗaura aure ne.
Haka. To. Haka. To.
Sannan akwai wanda ƙarfinsa yake zuwa ɗaya, akwai kuma wanda yake fin wani. Shi yasa da za a samu saɓani cewa wannan sai ya zo wajen wannan walin ya nemi aure, wannan ya je wancan walin ya nemi aure, wancan sai ya ɗaura, wannan sai ya ɗaura.
To. To. Haka.
To in ƙarfin waliyan ɗaya, sai a ce to wanda ya fara ɗaura auren a ciki matar ta wanda aka fara ɗaura aure ne.
Eh. Haka.
Idan kuma ɗaya walin ya fi ƙarfi, to sai a ce wanda ya aura daga bayan ya fi wanda ya aura daga farkon ƙarfi. Da haka wanda ya aura daga farkon shine na biyun shine auren yayi, domin ba zai ɗaura auren ya zama wali ba alhalin ga wanda ya fi cancanta ya zama wali, kuma sun samu saɓani.
To. Ko da daga baya ya ɗaura, to wancan ya fi ƙarfi, sai a rinjayar da shi akan wannan.
Sai a rinjaye da shi. In kuma kansu ɗaya, to wanda ya fara ɗaurawa za a rinjaye.
To.
To ka duk waɗannan matsala an bi ta an warware. To wannan duk layi ɗaya ne waliyai. To idan ta rasa wali, to sai a koma kuma sultan. Fa sultan wali wala man la waliya lahu, shine sarkin gari, shine ainihin zai ɗaura mata aure.
To. Na'am. Na'am.
In ta rasa wannan ma, to kai akwai ma inda za a kai ma kowane musulmi ma, kamar waɗanda suke tsamin kansu a ƙasashen Turai, ba dangin iya ba na baba.
Haka. Haka.
To wannan irin Islamic center ɗin nan ko Muslim community su ne za su zama to su ɗaura aure. Ko kuma kawai mace tana garin da ba ma musulmi, kawai sai wani musulmi aka samu ƙwaya ɗaya a garin, ba su da dangin iya ba ma ba, amma akwai wilaya ta Islam, to wani zai iya zama mata wali in an rasa waɗancan.
Ko kuma yanzu da ake samun jarrabawa ta dangi su watse sakamakon fitintunu na rayuwa ko yaƙi.
Yawwa, fitintunu ko yaƙi, mace ta rasa danginta ko ƴan uwanta, an zo ɗaura aure sai a je kotu alƙali ya ɗaura mata.
Kenan, kenan. Allah ya samu dace. To, mai tambaya ta gaba suna tambaya ne a cikin shirye-shiryen da malam yake gabatarwa na yau da gobe, yakan ambata cewa akwai makaranta ko za a yi makaranta ta koyar da dabarun zaman aure ga maza ko mata. Shin wannan makaranta ta fara aiki ne ko kuma a'a ana shirin fara ta?
To abin da ya faru dama mun ɗau matakai ne guda uku, yanzu mun gama da ɗaya, ga na biyu muna yi, saura na uku.
Na'am. Na'am.
Matakin farko shine mun ƙirƙiri application mai suna Auratayya, wanda ya zaka idan mutum ya shiga a Google Store ko Apple Store zai iya downloading ɗinsa.
Na'am.
Zai ga wasu laccoci da wasu karatuttuka da wasu jan hankali, har ma mun kasa shi aji uku: ajin masu neman aure, ajin masu neman shawara, da kuma ajin masu matsala da suke son a taimaka musu wajen warware matsala. To sannan kuma na biyu shine ƙirƙiran wannan channel ko gidan wannan talabishin mai suna Auratayya, wadda ta hanyarsa za mu ta tattauna abubuwa da ya shafi auratayya da zamantakewa tun daga auren. Muna da topic sama da 70 waɗanda za mu gabata a ƙarƙashin wannan shiri bayan amsa tambayoyin mutane. Sannan kuma akwai ita kanta makarantar wanda an yi nisa, mun tanadi a forms da za a cike. Yanzu abin da ya rage mana shine kawai muna tsara
Manhajar karatu.
manhajar koyarwar.
To.
Ita ce yanzu kawai da ta rage za mu sanarwa jama'a cewa rana kaza ga watan kaza za a ƙaddamar da wannan makaranta, da wasu malamai sun ba mu shawara cewa a yi launching ma a ranar, a gayyaci ƙwararrun masana daga ko'ina su zo su halarci wajen ranar da za a fara aiwatar da wannan makaranta ta koyar da dabaru da kimiyya da fasaha auratayya.
A guri kaza kuma. Tattauna. Na'am.
Insha Allah tana kan hanya, muna tunanin Allah ya ba mu iko ƙarshen wannan shekara za mu gaba, wataƙila sabuwar shekara da za mu shiga za a fara wannan makaranta.
To ga su ma'auratan sababbi wanda za su zo ko kuma su ma wanda suke zaune suke zaman auren suna da za su ribaci wannan.
Dama aji uku ne ai. Akwai aji na masu son masu auren, bai ma yi auren ba tukunna, bai ma fara tunanin, yanzu ya fara tunanin neman matar.
To. Ma'aura. To.
To me ya kamata a koya masa irin matar da ya kamata ya nema a lokacin aure, wani irin miji ya kamata ta nema a lokacin da za ta yi aure.
Haka.
Kaga matakin farko kenan.
Kashi na farko kenan.
Mataki na biyu, waɗanda kuma sun riga sun samo juna sun daidaita, suna son a ga watakila ma an sa rana, to sai su zo su ma su shiga aji.
Ƙila ma an sa rana. Haka.
Akwai lokutan da za a ɗauka, akwai darussan da za a yi musu, akwai dabarun da za a shirya musu, su ma Za su gama a ba su certificate na cewa sun halarci wannan makaranta, sun yi kaza. Sannan akwai waɗanda kuma suke da matsalar da ta ci ta cinyewa. Shawara suke nema. Matsala ce ga ta taso, an daɗe ana auren ko kuma an fara auren shekara 7 ko 5 ko 3 ko 4, sai kuma matsala ta taso wacce take nema ta lalata auren.
a tsakaninsu
To su waɗannan za su zo mu zauna da su, mu ji menene matsala, mu ji wace irin matsala ce daga cikin matsalolin da malamai suka nuna, kuma in irin wannan matsala ta taso a shar'ance ko a shawarce, wane mataki ake ɗauka don a shawo kanta, tunda babu abin da Ƙur'ani ya faɗaɗa ya yi bayani sosai a kansa irin matsala aure.
Allahu akbar.
Ya faɗi nushujin namiji, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair wa hudratil anfus shuh wa in tuhsinu wa tattaqu.
Allah.
A gani can kuma ce wallati takhafuna nushuzahunna fa izuhunna wa hajiruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Ai wanda yake cewa abin nan fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kaga duk Allah ya faɗi hanyoyin da za a bi a kawo ƙarshen cece kuce a cikin harkar aure da saɓani.
Saɓanin da ake samu akan harkar aure. To alhamdulillah, masu sauraron mu da kallon mu, wannan shine ƙarshen tambayoyin da aka yi a wannan zango. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.